Rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Manir Haidara Ƙaura, kwamishinan watsa labarai da al'adu na jihar Zamfara. Kwanakin baya akwai wani rubutu wanda tsohon kwamishinan yaɗa labarai na jihar Zamfara ya saki a jaridu. To na yi matuƙar mamaki da girgiza da na ga irin wannan rubutu ga irin gwamnatin da ya fito a ciki. A gwamnatin da ta gabata gwamnati ce wadda ya kamata su fito suna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya yafe masu da kuma al'ummar jihar Zamfara su yafe masu irin masifa da irin zalunci da suka yi ma al'ummar jihar Zamfara. Gwamnatin da ta gabata gwamnati ce wadda ba wani alfanu guda wanda ta yi ma al'ummar jihar Zamfara face komawa da jihar Zamfara baya saboda rashin iya shugabanci da irin rashin sanin ma yadda ya kamata a riƙe amana al'umma. Yanzu idan muka ɗauka ɗaya bayan ɗaya, gwamnatin da ta gabata gwamnati ce wadda ta kashe harkar ilimi ba tare da la'akari da jihar Zamfara muna cikin jihohi da suke koma baya ɓangaren ilimi ba. An tsere muna in an kai magana ilimi, an tsere muna a cikin jihohin Najeriya. Amma duk da haka gwamnatin ce ta kasa biyan, tun da gwamnatin ta zo ta kasa biyan kuɗin WAEC da NECO. Wannan gwamnati da ta zo ta gadi irin waɗannan kuɗaɗe da bata iya biya ba na WAEC da NECO, mai girma gwamna yana cikin abubuwan da ya fara ganin cewa ya gama da su kamun na ya ci gaba da ayyukan da yake yi. Ya isko bashin fiye da biliyan 3, ya samo kuɗi a jihar da ya isko empty, babu kuɗi ko ba su bar komai ba, ya biya wa'annan kuɗi. Bana ma duk shekarun da suka shuɗe wajen shekara 5 sai bana aka zauna NECO wannan jiha a kan kari a kan ƙa'ida. Bayan haka idan ka duba ɓangaren ilimi, makarantun ne gaba ɗaya sun lalace, sun zama dilapidated, babu kujeri, babu ma malamai ƙwararri, ba a zuwa training. Ta kowane ɓangare an kashe ilimi domin ana son a ci gaba da abin nan samun jahilai, jihar ya zama an ci gaba da wutar da al'umma kamar yadda an ka saba. Idan ka duba ɓangaren kiwon lafiya, asibitota dukkansu idan ka duba ɗaya bayan ɗaya sun zama dilapidated, sun lalace, babu kayan aiki, babu magani, ma'aikatan ma duk sun gudu. Counterfund da ake badawa waɗanda ƙungiyoyi masu zaman kansu suke zuwa suna tallafawa, su kansu ma sanarwa an kore su su bar jihar ga. Duk sanin rashin ma yadda ya kamata a jagoranci al'umma. Aka kore su jihar, abin da muke amfana da shi babu. Gwamnatin gada ta zo yanzu magana gada ake yi ta ba da asibitota guda shida suna nan za a gyara su su dawo na zamani, inda yanzu idan kai la'akari asibitin misali kamar Ƙaura, daga zone ɗin Ƙaura ba su ƙara zuwa Gusau cewa sun zo asibiti FMC ko kuma Yariman Bakura. Duk abin da ya kamata a yi na zamanantar da asibiti za a yi shi a Ƙaura, su tsaya a Ƙaura, duk abin da za su yi su yi. An sauwaƙa masu, kuma za a sa kayan aiki na zamani waɗanda suka dace. Yana zuwa a ɓangaren kiwon lafiyar ya je da kanshi makarantar kiwon lafiya da ke kwalejin kiwon lafiya da ke Tsafe, inda ya zagaya ya ga suna da asibiti, ɗakin karatu da kuma ɗakunan zamansu akwai damuwa, ya ce a gina masu wasu, ya ba da wannan aiki. Yana zuwa ya naɗa kwamiti na ƙwararrun likitoci ƙarƙashin shugabancin Profesa Mungadi, inda suka zagaya lungu da saƙo na ƙananan hukumomi 14, suka yi aiki, suka yi ma marasa lafiya aiki kyauta, kama daga matsalar idanu ce, matsalar hernia ce, matsaloli kusan barkatai ga su nan aka yi. Yanzu ma a yau suka ba da report ɗinsu. An ba su wata, sun cika report ɗinsu sun kawo, kuma suna nema a ƙara masu domin su kansu aikin ya ba su shawa irin yadda suka aiwatar da shi, irin taimako da alfanun da aikin ya ga al'umma.
Wanda waccan gwamnati gaba ɗaya bata kula ba, ba ruwanta da ilimi, ba ruwanta da kiwon lafiya, noma da kiwo ma da muke tinƙaho da shi, babu wani abu da ta yi. Kai kama da ma abin nan da muke da shi, kamfanin takin zamani, wallahi sun yi leasing nashi. Sun yi leasing nashi ga wani mutum kusan shekara 20. Kadiba jihar da take magana wai noma shine abin tinƙaho mu, farming is our pride, shine taken mu fa. Amma wai kamfanin takin da muke da shi, wanda sai da taki ne a zamanin ga noma yake iya inganta. Amma ba a damu ba saboda ba ruwansu da ba da taki, su abin da ya dame su sun zo neman kuɗi ne. Idan ka duba ɓangaren ma'aikata, ko da mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal ya gadi wannan gwamnati, abin buɗe yake, akwai bashin ma'aikata na wata 3. Sai da ya zo ya samo kuɗi bisa tausayawa ya biya wa'annan ma'aikata. 'Yan fensho, ka diba irin zaluncin da aka yi masu. Bancin ba a biyan su haƙoƙansu, kuɗin ma da suka tara wanda yau in ka ƙara aiki su ne za a biyan ka a matsayin gratuity naka, fensho naka. An ɗauki, an sace fiye da biliyan 4 da miliyan 900 babu. Duk inda ka sani adda wasu kuɗi ko na waye an abun nan. Idan ka duba ko da ɓangaren ma aikin hajji, kuɗin al'umma, kuɗin talakawa wanda suke tara, baka sanya wannan yayi ya tara kuɗin shi ba. Amma yanzu on record akwai over miliyan 700 wa'yanda aka ɗauke su. Kuɗin al'umma ba wai wa'yanga kuɗin gwamnati ne ba fa, kuɗin al'umma da suke tara domin su je wurin wannan ibada ta hajji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai bala'in da ya fi wannan? Kuɗin mahajjata wanda visit ne wanda za ka je domin yana cikin tsari na musulunci, cikin shika-shikan musulunci, idan Allah ya hore maka ka je aikin hajji, ka tara kuɗinka domin ka je ka saukar da wannan nauyi na ibada da aka ɗora maka. Amma at the end of the day suka sace kuɗin, aka bar wurin empty. Yanzu wannan tsarin biyan kuɗi, mai girma gwamna shi ne zai sanya zai yi a tausaya ma wa'yanga al'umma. Ka duba irin wannan haɗari. Gwamnatin da ita ce fa ta yi amfani da damar da take da ita, aka tsira, ba a dubi yanayi da jihar take ciki ba, aka je Government House, an yi kwangila fiye da 16 billion a cikin Government House. Ka je ka duba duk ginunukan nan ba a ƙarasa ba. Kuma idan ka bincika su wane suka yi, wane ne kwangilar? Wace irin gwamnati ce? Wai har waɗanda suka yi serving ƙarƙashin gwamnati na har suna da baki su fito suna suka wannan gwamnati mai albarka, wannan gwamnati wadda al'umma suka zaɓa da kansu, wannan gwamnati wadda ta zo domin ta ceci al'ummar jihar Zamfara. Ka duba kuɗin da suka kashe, suka ce wai ruga settlement, an je an yi gida cikin daji, kuma an san cewa dazuzzukan ga suna da matsala saboda matsalolin ɓarayi. Kuma harkar ɓarayin nan su suka ruruta wutarta. Domin idan ka duba, gwamnati ce wadda ta yi sulhu da ɓarayi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, aka ba su kuɗaɗe, aka ba su motoci, kuma aka rura wutar, suka ƙara ƙarfi, suka ci gaba. Wanda ya ɗauki irin wannan mataki na ɗaukar bindigar shiga daji, ba shi da imani, ba shi da tunani, ya jahilci addininsa, ya jahilci rayuwa, ya jahilci ma abin da ake kira mu'amala. Ya shiga daji yana kashe mutane, yana ɗaukan mutane da sunan karɓar kuɗin fansa, da keta haddin mata, kuma shi ne za a zauna a yi sulhu da shi. Ko a wannan yanayi suka jefa wannan jiha aka yi ta kashe kuɗin al'umma. Yanzu idan ka duba ɓangaren airport, jirgin sama, duk Najeriya mu ɗaya ne jiha wadda ba mu da airport. Aka yi ba da kwangilar nan fiye da 13 billion, kuma 70% na kuɗin an fitar an cinye. Wallahi yana tabbata ma ba aiki 10% a wurin ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amana, haƙƙin mutane, shugabanci fa ba wani abu ne da ya wuce amana ta haƙƙin mutane a baka domin a gani a matsayin jarabawa za ka iya riƙe wannan amana da aka baka. Amma ba tare da wannan la'akari, wannan ci gaba na samar da airport suka kasa.
Gwamnatin gace muna da Gusau Hotel. Kadiba shi ne masauki na gwamnati wanda idan ko baki aka yi za a wanda da sun gyara shi aka yi aka ba da shi ga wani jiha gaba ɗaya. Wala ina tabbata mu sai dai mu ga an kare jirage amma sai da mu kila an yi Libya da mu can inda aka sai da mutane. Domin an gama sace kuɗi, an gama ɗaiɗaita jihar, an gama kassara ta, abin da ya rage al'ummar da a ciki a saida mu. Ana fataucin mutane a Libya da sauran ƙasashe na duniya. To kila sai dai kaga an ta iba jirgi ba jirgi ana wucewa da 'yan jihar Zamfara don ba abin da ya rage. To wai su ne wa'yanga mutane yau da zan ci gaba da lissafi ba saktar da ba a lalata ba. Idan ka je local government, ka je Ministry of Local Government, wallahi idan aka nuna ma badakalar da aka yi, wallahi sai kai kuka da hawayenka. Kai babu ministrin da za ka je ɗaya bayan ɗaya wadda za ka isko abubuwan da za ka gani. Da muna aikin transition committee, wallahi idan muna aiki sai ka ga hawaye sun cika mana ido. Dalili saboda tsoron Allah zai kama ka, za ka isko shin wani irin kalar shugabanci ake yi. Shugabanci yana da tsari domin amana ce aka baka. 'Yan jihar Zamfara dukkansu wallahi sai dai mu wa Allah subhanahu wata'ala godiya. Ya kamata mu rinka sallah da azumi na godiya ga Allah subhanahu wata'ala. Domin ni'ima ce Allah ya muna ya ba mu Dr. Dauda Lawal. Wallahi yana tabbata muku da irin wannan bawan Allah jajirtacce wanda yake ƙauna al'ummarsa da kishi al'ummarsa, wanda ba ya zo sata ba ne, ba ya zo neman kuɗi ba ne, duk abin da Allah ke bawa ya ba shi kamin ya zama gwamna. Kuma yana da ƙana'a tare da jin tsoron Allah na cewa amana ce aka bashi bisa rantsuwa da ya na Alkur'ani cewa zai kare muradi kuma zai tsare mutuncin al'ummar jihar Zamfara. Shi yasa ya yadda ya karɓi wannan da ake iya nunawa wanga gashi tantagarya wanda aka yi akan bashi. Ina dai kuɗi suke? Zaka ji suna ta ina kuɗi suke a sace. Wai wa'yanga mutane ne, wai su ne har ɗaya daga cikin wanda ya aiki a cikin wannan gwamnati ko kuma ɗaiɗaiku daga cikin su har suka fitowa wai suna da liba ɗin da suke iya fitowa wai su soki wannan gwamnati. Tun da aka kafa jihar Zamfara ba a taɓa gwamnati mai tsari, gwamnati mai amfani da ilimi, gwamnati mai amfani da amana da aka gwamnati wadda ta zo domin ta ceci al'ummar jihar Zamfara, gwamnati wadda ta zo domin ta shinhiɗa tubali na gina sabuwar jihar Zamfara. Wallahi ba a taɓa yi ba. Ba a taɓa shugaba irin Dr. Dauda Lawal ba, ba a taɓa yi ba, wanda yake da tsari. To godiya ya kamata su kansu yan adawa su kashe adawa, babu adawa a jihar Zamfara, kuma talakawa sun sani. Bawan Allah ga shi ne aka ce a zo a yi sulhu da barayi, ya ce shi baya sulhu domin bai sa abin da za a sulhu a kai ba, kuma ba zai yarda a ɓata dukiyar al'ummar jihar Zamfara ba. Kowane ɓangare yadda ake kashe kuɗi, ka diba irin garan bawul da yi a ɓangaren ma'aikata. Ma'aikatan ne muna da guda 23, aka yi garan bawul ɗinsu sun dawo ya 16. Manyan sakatarora muna da guda 48, aka yi garan bawul ɗinsu sun dawo 23. Ka duba irin wayannan abubuwa, ka duba irin zuwa ne ayyukan da ake yanzu. Duk wanda ya zagaya tituna da ake yi da irin yadda ake so, duk wanda ya dawo jihar, ya yi tafiya ya dawo shekara ɗaya, ba zai iya gane babban birnin jiha ba. Haka ake so ci gaba. Wane tsari ne ka shinhiɗa? Yana da ajanda, ya zo da tsare-tsaren shi. Shugabannin da suka shuɗe a faɗa ma irin ajandar da suke da ita, ba su da wata ajanda. Shi yasa shi shugabanci yana so kana da ajanda wadda ka dogara da su, su ne za ka mulki al'umma a kansu. Abinda dama yake wani, shi yasa kaga Turai an ci gaba, akwai blueprint wanda da wannan jadawali ne ake shugabanta al'umma, ko zo sai ya ɗora. Yanzu jihohin da suka ci gaba a Najeriya irin jihar Lagos, akwai tsare-tsare, suna da blueprint, sai suna da development plan wanda fiye da shekara 30 kowa zo gwamna ya samu dama a matsayin gwamna, wannan zai ringa hawa a kai. Amma jihar Zamfara akwai ne? Babu.
Shi ne kawai ya zo da wannan tsari. Shi yasa kowane ɓangaren aiki ya zo sai ka isko ana yin shi akan tsari, akan ilimi. Sai dai hassada da baƙin ciki, amma wallahi babu wanda ya isa ya ce wai wannan gwamna. Kuma magana da suke magana gwamna yana yawo, to ai shi bai yawon banza. Domin idan ka duba, ba ƙasar da bai je ba tun kamin ya zama gwamna. Ba yawo bai ba shi shawa, ba irin jirgin da bai hau ba tun kamin ya zama gwamna. Ai ba gwamna ne wanda ka so a ta gani ne ya ji a duk yawon da ka ga yana yi, babu yawo wanda yake kashin kai ne face ya zai ya lalabo ma jihar Zamfara wani ci gaba. Zuwa ne ko da tallafi nawa ya kawo, fara zuwa ne tallafin da ya kawo ya samu wanda za a na World Bank wanda za a taimaka ma karatun abin nan mata na ɗai. Tallafin da ya samu na maganar abin nan renovation da kuma reconstruction na harkar secondary da primary guda 200 across 14 local government yana nan. Ko da tallafin abinci, yanzu zuwan mu abinci nawa mun ka ba da a matsayin tallafi, kashi so nawa, kashi nawa. Ko ina ga yana yana ta lalabo hanyoyi na ci gaba wanda ni na tabbata idan Allah ya ara mana lokaci wannan bawan Allah ya shekara 4, wala wa'annan mutane ina gaya muku sai ka neme su ka rasa, duk sun gudu, domin su kansu talakawa ba za su bar su ba. To irin wannan abu yana tayar musu da hankali, irin yadda suka ga ya ɗauko hanya ta ci gaba. Dan shi ci gaba ai buɗe yake. Sun ga hankalinsu ya tashi irin ci gaban da ya kawo cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, kwana 100 shi mu mun ayyana su sun fi shekara 4 na gwamnatocin da suka gabata. To wannan abu ba ƙaramin tayar musu da hankali yake ba. Ka je ka ga yadda aka ba da phase 1 da phase 2 na tituna a cikin jihar Zamfara. Ka zo ka gani idan aka ƙara wannan aiki ya jihar Zamfara za ta dawo. Ka zo ka gani irin ayyuka asibiti yanzu da aka bayar. Ka duba ayyukan makarantun ne da aka bayar cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Ba a yi wa shekara ɗaya ba. Wannan bawan Allah ya yi shekara ɗaya, ya labarin zai canza? To irin suna haukanka da wayo ne, ta riga ta ɓace masu, sun samu dama sun kasa amfani da damarsu, duk hankalinsu ya tashi. Wanda ya san girman al'umma, yake ƙauna al'ummarsa, ya san yadda ake shugabanci, wanda yake da ƙwararre ne wajen sanin tattalin arziki, wanda yake mai cikakken ilimi ne, shine Allah ya ba wannan shugabanci, Dr. Dauda Lawal Dare. Shi yasa yake nuna irin wannan ƙwarewa ta kowane ɓangare, to hankalinsu ya riga ya tashi.